Ma wannan kira ne aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayanin muddathir irin bayani ne da ya gabata na ya ayyuhal muzammil, cewa sufa ce wanda manzon Allah ya sufanta da ita, domin al-muzammil da al-mudaththir kusan ba su ɗaya, mana ya mai lulluɓa, ya mai lulluɓa da abin lulluɓa, ko ya mai lulluɓa da mayafi. Ƙum, ka tashi, ka zabura, fa anzir, ka gargaɗi mutane. To Allah ya kira shi da ya ayyuhal muddathir, wato talafufa ko wato domin tausasawa. Mun yi bayani cewa a ƙa'ida ta Larabci, idan a Larabawa ana so a girmama mutum, to sai a kirawo shi da wata sifa wanda yake cikin wannan sifa ɗin. Ne bayani akan inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Ali bin Abi Talib ya Aba Turab, haka nan ma ya kira wa Huzaifa bin Yaman a lokacin da aka yi yawmul Khandaq, da aka yaƙin Ahzab, ya ce da shi: "Qum ya Nu'man, ka tashi ya Nu'man, ya mai bacci, eh, tashi ya mai bacci." Irin wannan tausasawa ne da girmamawa in za a yi wa mutum. Shi ne Allah ya kira wa manzon Allah ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir. A kamar da malamai suka ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bautar Allah a kogon Hira. Malaika Jibril ya zo masa, wanda a nan ya sauka masa da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, wanda shine farkon abin da ya sauka daga Alqur'ani. Manzon Allah ya kuma gurin Khadija, Allah ya da ita.
Amin.
Wato yana mai makyarkyata, yana cikin tsoro, sai da rinka ita: "Zammiluni, zammiluni", ma'ana ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni. Wannan shine dalilin da ya sa Allah ya kira shi da wannan sufa, ya ayyuhal muzammil, a surar ta gabata. To bayan wahayi ya ɗan yanke ga manzon Allah, bayan ikra da aka yi masa, an samu su ‘yan lokuta, ko kwana 40 ko kwana haka malamai ta suke kaddarawa. To sannan wahayi bai ƙara zo masa ba. Daga ikra da aka karanta masa an ba wani lokaci. An ce hakan ya sa kuma manzon Allah ya samu damuwa, kamar yana mai bege da wannan abun kuma, duk da halin da ya shiga ciki, amma kuma yana mai bege saboda wannan ayoyi da aka saukan masa. Wata rana yana tafiya, sai ya ji sauti daga sama, sai ya ɗaga kansa, sai ga mala'ikan nan da ya zo masa a gada Hira shi ne, gashi ya zauna a kan kujera tsakanin sama da ƙasa.
Allahu Akbar.
To da ya gan shi, sai annabi sai ya ji tsoro, sai ya ji tsoro, tsoro na ɗabi'a, irin tsoron da Annabi Musa ya yi lokacin da ya ga macijiya ko yawwa. Haka sai ya koma gurin Khadija ina cewa: "Dathiruni, dathiruni, ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni." Misali, a to a wannan lulluɓar da ya yi, to shi na sauka masa ya ayyuhal muddathir, ya wanda yake lulluɓa, qum, ka tashi. Kalmar qum, tashi, ba wai tashi ma ce qum kamar tashi daga bacci, za ce da kai tashi, kana zaune ka tashi ka tsaya. Amma wannan tashin da ake nufi, ma'ana ka zabura ka fara kiran mutane ga Allah. Saka ma'ana qum, ka zabura, ka intabe, ka faɗaka, ka taso, ka taso, ka je ka fara wa'azi. Shi yasa malamai suke cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq da aka sauko da manzon Allah ita ce take tabbatar da ma annabtaka tasa. Ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir take tabbatar da manzanci na manzon Allah. Qum fa'anzir, ka tashi kai gargaɗi. Ma'ana anzir shine ka tsoratar da mutane azabar Allah, domin annazara shine tsoratarwa, al-bishara kuma shi kuma kwaɗaitarwa. Shi daga cikin manzon Allah annadiru, wato wanda yake tsoratar da mutane azabar Allah.
Fakabbir ko wa rabbaka fakabbir, Ubangijinka ka girmama shi. Nan wa rabbaka kaga an mun nasaba ko wani fili ne yaman nasaba fakabbir. Nan sai aka gabatar da mafa'ulin bihi akan amilu, akan fi'ilinsa, don saboda ana nufin al-ikhtisas, ke banta. Wa rabbaka fakabbir, kama ana so a ce Ubangijinka kadai za ka girmama. Wannan kuma kamar nuni ne da cewa abubuwan da ake ba su takadisi wani Allah, to kai kada kai wannan. Wa rabbaka fakabbir, ma'ana Ubangijinka kadai za ka girmama, ma'ana za ka girmama shi, ka kaɗaita shi da ibada. Babban girmamawa shine tsarkake shi ga abin da bai dace ba, tsarkake shi ga bauta waninsa, tsarkake shi da danganta shi da abin da bai kamace shi ba na abokin tarayya ko mace ko da ko wani abin da bai kamata ba. Wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir, aka ce ma tufafinka fatahhir, ka tsarkake shi, ma'ana ka tsarkake tufafinka. Wannan tsarkake tufafi malamai sun ba shi fassara guda biyu, domin wasu sun kawo tsarkake wannan wato tsarkakewa zahira, ko sun kawo tsarkakewa batina. Akwai at-tahara al-zahira, akwai at-tahara al-batina. At-tahara al-zahira, tsarki bayyananne, shine na tufafin kai kasance mai tsaftatacce wanda babu najasa, shine taharatul khabasi wa taharatul hadasi. Ana magana tahara zahira ko kuma na wasu ya baka fatahir, tufafinka ka tsarkake shi daga dukkanin najasa, daga dukkanin datti, domin shi mumini ana so ya zama mai tsarki, wato najasa ko dauda ba a bace ga mumini ba. To wannan shine wanda wasu malamai suna fassarawa da tsarki wanda yake batini. Akan haka wasu ya baka, domin a larabci ana cewa ya baka ana nufin jiki, ana nufin zuciya, mana wasu ya baka fatahir, mana zuciyarka ka tsarkake ta, to tufafinka ka tsarkake shi gabarin najasa, gabarin dauda, zuciyarka ka tsarkake ta gabarin duk abin da bai kamata ba. To a zahiri in za a fassara ta zahiri shine ana ɗaukar wato tufafinka ka tsarkake shi, yana kuma iya ɗaukar wancan ma'ana. Dama Alkur'ani yana da irin wannan jawami'ul kalim, ya haɗa abubuwa ga baki da ana nufin su. To ana iya nufin wato ka tsarkake tufafinka kuma ka tsarkake zuciyarka. Wa rujza fahjur, wa arrujza bautar gunki, fahjur ka ƙaurace mata, ka ƙaurace wa bautar gunki, kada ka bauta wa gumaka abin da ka samu mutanen ka suke yi, ya Rasulullah kai kada ka yi wannan. Ko kuma wa rijza fahjur, wato saban Allah ko kuma miyagun ayyuka, munanan ayyuka, fahjur ka nisace su ya Rasulullah, ka ƙaurace musu. Wala tamnun, wala tamnun tastakthir, wala tamnun tastakthir. Kada ka yi kyauta kuma ka nemi fiye da abin da aka baka. Wannan wala tamnun tastakthir wato jumla ce da take ɗaukar ma'anoni da dama. Shi yasa Imamu Qurtubi sai da kawo fassarar malamai guda 11, fassara guda 11 akan wala tamnun tastakthir. Guda uku fitattu daga ciki su ne: na ɗaya, wala tamnun tastakthir, kada ka yi kyauta kana kuma neman fiye da abin da ka bayar. Ka yi kyauta ko ka yi baiwa, ka yi karamci, kuma kake nema a yi maka wani karamci fiye da wanda ka yi, kada ka yi haka. Wannan ma'ana farko ke. Ma'ana ta biyu, wala tamnun tastakthir, Kada ka goranta, kake gori kana mai ganin yawan abin da kai. Wala tamnun, kake gori kana mai ganin yawan abin da kai. Kayi abubuwa da yawa kana ganin, to kada wani ya sa kai gori. Wannan kuma ya haɗa kada kai wa mahaliccinka gori. Shine kayi abubuwa na ibada kana ganin ai kamar kayi wa Allah wani abu. Shine kamar da Allah yake faɗa, qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Ne cewa yamunnuna alayka an aslam, suna yi maka gori ya Rasulullah, wai ai suna ganin ai sun musulunta. Qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman. To kuma ya haɗar da wato gori, wato goranta wa wani, wato ka goranta wa wani kana ganin kai masa abubuwa da yawa. To kada ka yi gori, kada ka goranta kana mai ganin yawan abin da kai, ko me kai na yawan ibada, ko me kai na yawan kira ga addinin Allah, ko me kai na cewa ka taimaka wa addinin Allah, to wannan kada ka ce za ka goranta wani. Fasara ta uku, wala tamnun tastakthir, kada ka yi kyauta kana mai ganin yawanta, ma'ana ka yi alheri, ka yi kai ai abin da yawa, na yi abu da yawa, kar kai wannan. Duk alherin da ka yi, kada ka dinga ganin yawan abin da ka yi. Wannan su ne fitattun fasara guda uku, wani fasara guda 11 malamai suka yi. To wali rabbika fasbir, sannan ga al'amarin Ubangijinka fasbir, kai haƙuri wajen al'amarin Ubangijinka, wajen tsayawa da bauta masa, wajen kira akan bin Allah, wajen ƙauracewa abin da Allah ya hana, wajen jarraba da Allah zai maka, duk al'amarin ka Ubangijinka, yi haƙuri ga Ubangijinka. To wa'annan su ne siffofi wajen guda nawa wanda aka umarci manzon Allah da shi, da aka ce ya tashi ya bauta wa Ubangiji, sai aka joro masa wasu abubuwa, wasu siffofi da ake so mai kira ga Allah ya tabbata yana da su. Na farko shine ka girmama Ubangijinka, ka tsarkake tufafinka ko kuma ka tsarkake zuciyarka, ka ƙauracewa bauta gumaka, ko ka ƙauracewa dukkanin abin da bai kamata ba. Sannan kada ka yi baiwa ka zo ka dinga yawan gorantawa. Sannan ka yi haƙuri a cikin sha'anin Ubangijinka. A daga ciki akwai nukat da yawa, misali kamar yadda yake cewa wali rabbika fasbir, kan cewa wannan kamar nuni ne da sallah. Wasu ya baka fatahhir, kamar nuni ne da alwala. Sai Allah ya ce to fa idza nuqira fin naqur, Allah kuma ba mu labarin alkiyama. Idan aka yi nukira fin naqur, in aka yi busa a cikin ƙaho, fa zalika, a wannan lokaci da aka yi wannan busa, yawma idin yawmun asir, fa za rana ce, rana wadda take mai wahala, ranar alkiyama ke, alal kafirina ghairu yasir, wadda ba rana ce mai sauƙi akan kafirai ba. Alkiyama ke, domin Allah ce ba rana ce mai sauƙi akan kafirai ba, saboda za a yi musu hisabi, fuskokinsu za su duhu, idanunsu za su yi kwarra, za ka ga sunan abubuwa da yawa wanda Allah ya faɗa wanda kafirai za su gama shi ga wannan rana. To sannan sai kuma Allah ya ba mu labarin Walidu ɗan Mughira. Allah ce zarni wa man khalaqtu wahida, kai ka banni, ka ƙyale ni ya Rasulullah ga wanda na halicce shi shi kadai. Shi wannan Walid bin Mughira yana ɗaya daga cikin manya-manyan Qurayshawa, kusan ma a lokacin suna ganin babu irinsa a cikin su manya-manyan kafirai, domin ya girmi su Abu Sufyan, ya girmi su Abu Jahal, ya girmi su Abu Lahab, ya girmi manyan manyan kafirai. Da shi Walidu kuma Allah ya bashi ga dukiya, Allah ya bashi dukiya, kuma Allah ya bashi ƴaƴa maza. An ce Kuma ɗan babban mutum, kuma ‘ya'yansa masu zama manya, ba kuma dukiya mai yawa da Allah ya bashi. Ga shi kuma yana da kamar yana da faɗa a ji, kuma masanin waƙa ne, masanin kaza ne, ma'ana masanin yau da gobe ne, yana da ilimi na rayuwa sosai. To shi Walidu, akwai ruwayoyi da ake ta ambatawa game da shi, game da abin da ya faru. Da cikin ruwayoyi, ya je wajen manzon Allah, manzon Allah ya karanta masa farkon suratul Fatir,
Allahu Akbar.
wanda hankalinsa ya tashi. Manzon Allah yana karatu ma ya ce, "Kafa tsaya ya rasu." To sai dawo jikinsa a sanyaye. Sai suka ce, sai suke mutane suke cewa shi, "A'a, ya mu ganka jikinka a sanye haka? Anya ko ba Muhammadu ne kai ma isa same ka ba?" Sai suka cewa, "Ai wannan waƙa ba ce." Kai, na fi ku sanin waƙa, wannan ba waƙa ba ce. Shi ne yawan nan bayanin nan na Alƙur'ani cewa lalle Alƙur'ani yana da daɗin ji, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, siffanta Alƙur'ani da siffofi masu kyau.
Allahu Akbar.
To wannan sai ya ɗan ɓata wa wasu daga ciki cewa kamar ya yabi Alƙur'ani, ya yabi manzon Allah. Shi ne labarin je gun Abu Jahal. Abu Jahal ya zo ya same shi ke cewa shi, yanzu ga shi nan mutanen ka sun shiga cikin damuwa a matsayin irin naka, a ce ka faɗi magana wacce ke nuna kamar girma ne ga abin da Muhammadu ya zo da shi. Lalle ya kamata ka faɗi wani abu wanda yake zai za ka nuna wa jama'a ka kana tare da su, kuma abin nan ba daidai ba ne ba. Ya yi masa maganganu na jan hankali. Ai a cikin gida shi kuma mun yi cewa za mu baka dukiya mai yawa, domin magana ta magana ce abinci a cikin mutane. Shi ne a ciki ke cewa, kun san dai na fi ku dukiya, ai kuna da dukiya mai yawa, da dukiya za ku tara mu. A wasu ruwayoyin suna nuna kan cewa zama suka yi manya-manyan Ƙuraishawa suke bayanin kan cewa to lokacin fa aikin hajji ya kusa, muna tsoron Muhammadu yadda yake kada ya zo Larabawa sun zo aikin haji ya zo ya dinga musu wa'azi. Ya kamata mu yi tanadin da me za mu karya kiran da zai wa jama'a. To shine wani shi abin da ya kamata mu ce waƙa, mu ce kawai ai mawaƙi ne kawai. Wani Walidi ce kai, ya ce kun san ni na fi ku sanin waƙa, ba wanda zai ji abin Muhammadu ya ce waƙa ce. Wani ce to ku ce mu ce kawai mahaukaci ne. Sai ce haba, ya ce duk wanda ya yi magana ya san mai hankali ne. Ce a dai yi abin da za a dai yi abin da za a samu karɓuwa. Sai to abin da za mu ce, mu ce maƙaryaci ne. Sai ce a wannan kuma shi komai aibi, mutumin da bai taɓa yin ƙarya ba.
Allahu Akbar.
Ce kun san baya ƙarya, kuma muka ce maƙaryaci ne mutane sun san cewa mu ne maƙaryata ne domin baya ƙarya. A dai canza shawara. To komai a kawo sai ga wani abun bai dace da shi, a ce boka ne, a ce a ai boka, aka magana boka ne ma na manta, a ce boka ne, a kun san boka yana yin ƙarya, Muhammadu ko baya ƙarya. To mu ce kaza, duk abin da aka kawo daga cewa kalmar ba za ta iya ɗoruwa, mutane ba za su gamsu ba in an faɗa annabi Muhammad. To shi da Abuja yake ce to da mu gina duk ka lalata abubuwa, me za mu ce? Ce to ku ƙyale zan yi tunani. Shine karatun na goban Allah ya yarda, innahu fakkara wa qaddar, fa qutila kayfa qaddar, thumma qutila kayfa qaddar, thumma nazar, thumma abasa wa basar, thumma adbara wastakbar, fa qala in hadha illa sihrun. To abin da ya kawai mu ce matsafi ne, domin mai tsafi dama yana raba mata da miji, yana raba ɗa da uba, yana raba aboki da aboki, yana raba. To shi da dama ya raba wasu, kuma muka ce matsafi ne, shi ne fi mana sauƙi sauƙi. To shi ne, to dama shi kuma ana kiransa wahid, shi a Mugira, ma'ana wahid, ma'ana irin kai kaɗai ne, kama ce kamar da ba shi a ce mutum kai kaɗai gayya. To shi wahid kai kaɗai ne, ma'ana ba abin nan, ba ka da wanda yake kama da kai, ana kiransa wahid. To kalma ce da ake yabanta. To da Alkur'ani ya tashi kiransa da wannan kalmar, sai ta tashi daga kalmar yabo ta koma kalmar suka.
Ina ya ce zarni, ka ƙyale ni, wa man khalaqtu wahida, da wanda na halicce shi shi kadai, ba dukiya, ba ƴaƴa, ba shi kadai na halicce shi, tumbur ɗin na halicce shi. Zarni, ka raba, ka ƙyale ni da wanda na, to kalmar halaktu, na halicce shi shi kadai, kalmar na halicce shi shi kadai ta canja wa wancan wahid din ma'ana. Laraba suna da irin wannan. Yau za mu yi rabon gado ko? Amma dai a taƙaice, Laraba suna da wato usulubi na magana yana sa kalma mai kyau, amma an sa ta, in an ga dama sai a maida ita mara kyau. Ana faɗa mutum kalma mai kyau sai ta zama mara kyau gare shi. Ana faɗa mutum kalma mara kyau sai ta zama mai kyau gare shi. Misali, a ƙabilar Larabawa, a Larabawa akwai wasu ƙabila ana kiransu amfun naka, ma'ana hancin taguwa. To sunan nan yana bakanta musu rai, ana ci musu mutunci da su, don ƙyale shi amfun ɗan amfun naka ne, hancin taguwa. Wato sunan yana da muni. Wata rana wani mawaƙi da ya zo sai ya musu waƙa, sai ɗauko wannan kalmar mai muni sai bai da ita kuma mai kyau, sai ce qaumun humul anfu wal aznabu ghayruhum wa man yusawwi bi anfin naqati dhanaba. Yace qaumun, wasu mutane ne masu girma, humul anfu, wanda su hanci ne gaba gaba suke, ka san hanci a gaba ko? Humul anfu, mutane ne a gaba, hanci ne su, wal aznabu ghayruhum, amma wani su kuma jela ne. Su ne hanci, amma wani su jela ne, ba su ne a gaba, wani su kuma yana baya. Ya ce wa man yusawwi bi anfi naqati dhanaba, wa zai daidaita hanci da jela? To su hanci ne, duk wanda su kuma jela ne. To daga sannan kuma sai suna yi zama sharaf gare su. Eh, to Allah ce zarni wa man khalaqtu wahida, kare da ni da wanda na halice shi shi kadai. Waja'altu lahu malan mamduda, na kuma sanya masa ƴaƴa, waja'altu lahu malan, na kuma sanya masa dukiya mamduda wanda take shimfiɗaɗɗiya, maɗuɗai. Allah ya bashi dukiya mai yawa, domin yana da dabbobi masu yawa, ga kuma gonakai masu yawa. An ce gonarsa saboda girmanta da 'ya'yanta a kowane lokaci tana ba da 'ya'ya. To shi ne ma'ana malam mamduda, ko ma ce dukiya mai karuwa, ma'ana yana da capital ko da ake cewa ko yana da dukiya mai karuwa. To Allah ya ce na ba shi dukiya mai karuwa, wa banina shuhuda, na kuma ba shi ƴaƴa shuhudan wanda suke zaune da shi. Ƴaƴansa kullum suna tare da shi, saboda an ce saboda kullum ma'ana suna gadin sa kenan. Eh, kullum suna tare da shi. Kuma saboda su yawan dukiyarsa ba sai sun fita ma sun nemo ba, dukiyar da suke da gida ma ta ishe su, kullum suna tare da shi. Yana da a cikin ƴaƴansa akwai mutum uku sun musulunta: Khalid ibn Walid ya musulunta, da Hisham ibn Walid, da Walid ibn Walid, duk sun musulunta. A cikin ƴaƴansa akwai guda uku sun musulunta. To Allah ya ce mun sanya masa ƴaƴa shuhuda, kuma shuhudan ma'ana mahalarta taro, wanda in sun zo guri an san sun zo. Wa mahattu lahu tamhida, na shimfiɗa masa alheran shimfiɗawa, na shimfiɗa masa duniya. Amma da shi sun mai tsamau, sannan sai ike kwaɗayin an azida, wai na ƙara masa, ike kwaɗayin na ƙara masa. Allah ya ce kalla, bari, mana ba za a ƙara masa ba. Kalla, wannan burin bari, saboda me? Innahu kana li ayatina anida, domin ya kasance yana da tsaurin kai game da ayoyin. Sa'urihuquhu sa'uda, da sannu za mu dora masa aiki mai matuƙar wahala, jan aiki.